Ka san akwai ƙalubale dukkanin sana'a in aka fara. Alhamdulillahi dai a ciki dai mun gode wa Allah, Allah ya rufa mana asiri. Na zo na yi ƙasa, na zo bani da kuɗi, jarrabawa dai ta rayuwa. Ina ta addu'a sai Allah ya haɗa ni da wani mai gida na Shagari.
Tsaya da ƙafarka.
Sunana Badamasi Uzairu Muhammad. Nan muna Sabon Gari Market, layin Abacha, A-line kenan. Nambar shago na E1 shine.
To me da me ake yin sana'a kuke siyarwa a wannan waje?
Eh, mu sana'ar da muke, muna sana'ar kayan ɗinki. In aka ce kayan ɗinki, sana'ar kayan ɗinki tana da faɗi, tana da yawan gaske. To ni wani ɓangare na ɗauka nake yi, kayan ɗinkin mata muke yi kawai, harkar kayan ɗinkin mata.
To za ka kai kamar shekara nawa a rayuwa?
Da fara wannan sana'ar?
A'a, kai dukanka.
Dukana, to aƙalla zan shekara 32 ko da uku haka, da biyu dai kai tsaye.
To yaushe ka fara wannan sana'a ko kasuwanci haka?
Yau na fara wannan sana'a kimanin shekara 2 kenan da farawa.
To me ya ja ra'ayinka ka je ka fara wannan sana'a ta kasuwanci? Maimakon a ce matashi ne, waɗansu za ka ga suna da ra'ayi sai sun je sun yi aiki na gwamnati ko wani abu makamancin haka.
Eh, wato abin da ya faru shine a yanayin rayuwa da na gama karatuna, na yi sabis, na yi bautar ƙasa, na dawo gida, sai muka zauna da mahaifina. Mahaifina mutum ne mai arziki, ka fahimta? To, amma kuma mutum ne mai arziki wanda bai yadda da ya bar ɗansa ya ce shi zai mai komai na rayuwa ba, ya zama mai liability a ƙarshe. Farko na zo mai da wannan ra'ayin ina son sana'ar kayan ɗinkin mata, sai ya ce ba ita ce sana'ar cikin gidanmu ba. Sana'ar cikin gidanmu wadda ya fara yi sana'a ce ta kayan abinci, filas haka, filasan abinci da kayan kicin, ka gane, sannan da kayan cosmetics. Ya ce kafin in shigo wannan sana'ar ya kamata in koyi sana'ar cikin gidanmu. To sai na je na fara waccan sana'ar da na gama sabis kenan, na waccan sana'ar aƙalla ita kuma shekara 3 a cikinta na yi aure, na yi ɗa, haka haka dai. To ba ita raina yake so ba dai, haka biyayya ne wa mahaifina na je na yi ta. To a ƙarshe kuma da ya ga abun ne mai biyayya, sai ya zo ya dawo da ni wannan, ya ban shago, ka gane, ya ɗan zuba mun kuɗi haka. Na zo na fara yi, na fara yi, ka san akwai ƙalubale dukkanin sana'a in aka fara. Alhamdulillahi dai a ciki dai mun gode wa Allah, Allah ya rufa mana asiri. Na zo na yi ƙasa, na zo bani da kuɗi, jarrabawa dai ta rayuwa. Ina ta addu'a sai Allah ya haɗa ni da wani mai gida na Shagari. Ya zo muka karɓi shago muka yi maja. To yanzu dai a zahirin gaskiya ka ga yadda Allah ya da al'amuran, akan haka ake kai yanzu.
To amma da kana da ra'ayi na aikin gwamnati ko baka da shi, gashi ka yi karatu har hidimar ƙasa ka je ka dawo?
Eh, ina da ra'ayin aikin gwamnati amma gaskiya na fi son kasuwanci. Ni aikin gwamnati a lokacin da nake so na same shi sai na tura a rayuwata nan gaba kaɗan ina da rabonsa. Allah zai sa in je kan rabona.
To yanzu a nan da me da me ake siyarwa?
A nan muna sai da kayan ƙyalli, kayan ɗinkin mata. Misali muna sai da su Swarovski haka, original da kwafi Swarovski duk dai ga su nan duwatsu. Sannan muna sai da bakin laces, kayan ɗinkin mata haka, yauwa ire-iren waɗannan duk muna sai da su. Bismillah, mun gode.
To idan mutum zai same ku ko yana buƙatar wannan kaya a Kano ko a waɗansu jihohin ko a wasu ƙasashen ma, ya za a iya samu?
Eh, muna da kamfani ne guda. Kamfani ne guda, ga symbol ɗinmu can a waje, muna da complimentary card, sannan muna da wasu site haka a yanar gizo-gizo kamar misali Instagram, ta WhatsApp ma duk muna da business WhatsApp.
To yanzu kamar idan mutum yana son ya same ku kai tsaye, ya zai iya same ku?
A number wayata 080 39 50 93 88.
Yanzu misali idan mutum ya zo Kuna iya siyar da kaya ko bayar da sari ga waɗanda suke a waɗansu jihohin a tura musu ko kuma wato su siya masu siyan ɗaiɗai?
Eh, sosai muna yi, muna yin haka. Ƙwarai da gaske muna yi.
To yaya sunan kamfanin?
Kamfaninmu sunansa Shagari Brothers.
Wace shawara za ka bai wa matasa wajen ganin sun dogara da kansu, sun yi riƙo da sana'o'in hannu da kuma kasuwanci?
Eh, To masha Allah, gaskiya dai wato a rayuwa ita mutum ya kamata ya san a ina yake, me yake so ya yi ko me yake so ya zama ko ina kake so ka je.
Matsayinka na matashi.
Abin da ka fara a baya, mistakes da wasu abubuwa da kai achieving, duk ba abubuwan duba ba ne ba. A'a, a ina nake, me plans ɗina, me nake so in cimma gacina a rayuwa. Sannan kuma wane dalilai ne ya sa mutum zai haka? A'a, wannan dalilan su ne: akwai nauye-nauye, akwai iyaye, akwai 'yan uwa, akwai 'ya'ya, akwai ƙanne, akwai abokanan arziki, akwai al'ummar Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallama. To mutum ya kamata ya sani a rayuwa
Me zai yi?
Me zai yi, kuma mutum ya kamata ya san shi waye. Mutuncin mutum shine ya zama shi. Akwai wani hadisi da ya zo, Sallallahu Alaihi Wasallama yana faɗa, wanda ya fi albarka a cikin al'umma, wanda al'ummar Annabi suke amfana da shi, ya zama alkhairi a cikin al'umma, ba ya zama wanda ba amfanuwa da shi ba kwata-kwata, ba alkhairi a tattare da shi sai sharri. Ka zamana mai alkhairi. To wa'annan dalilan ya kamata mutum ya tsaya ya mai da kai. Wasu ƙalubale da za ka fahimta a cikin rayuwa, in ka tashi ka fara ƙoƙari, za ka lalle lalle akwai ƙalubale a cikin rayuwa. Za ka haɗu da masoya, za ka haɗu da maƙiya. Wani zubin ma sai mutum ya ga kamar duk duniya kowa ya tsane shi, kuma ba haka ba ne ba. Kawai kai dai abin da ake so da kai, ka tsaya ka ji tsoron Allah, ka tausaya wa iyayenka, in kana da iyali ka tausaya wa 'ya'yanka da 'yan uwanka, su zamana suna amfana da kai, kai alkhairi ne a tattare da su. Wannan shine abin da nake so.